A tutorial namu na yau za mu yi bayani ne akan menene compound, me ake kira da suna compound, waɗanne abubuwa ne da aka gansu a chemistry ake kiransu da suna compound. Ku biyo mu a cikin bidiyon namu tun daga farko har ƙarshe don ganin yadda za mu kawo muku misalai akan abubuwan da ake kira suna compound. Kar ku manta da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin tutorials namu na chemistry a kowane lokaci. Kar ku manta da liking da shares a sauran groups, ba don komai ba domin waɗansu 'yan uwa su amfana. Mun gode. Idan aka ce compound, ana nufin two or more element chemically combined together. Ma'ana element daga guda biyu zuwa uku, huɗu, waɗannan za ka iya kiransu da suna compound. Amma idan aka samu element guda ɗaya, misali kamar hydrogen ko kuma kamar lithium, waɗannan duk ba za mu kira su suna compound ba, za mu kira su suna element ne. Amma idan ya kasance guda biyu sun haɗu zuwa sama, waɗannan su ake kira da suna compound. Amma dan element guda ɗaya ba za a kira shi suna compound ba, wannan sai da a ce masa element ko kuma a ce atom. Amma daga guda biyu zuwa sama, waɗannan su ake kira suna compound. Misali za mu fara ɗauka a nan gurin shine za mu ɗauki hydrogen chloride. Idan muka duba hydrogen, shi atom ne, element ne guda ɗaya, inda chlorine shi ma wani element ne guda ɗaya. Waɗanda idan suka haɗu su biyu zai bada compound, saboda an ce two or more. Yanzu nan da muka ga, za mu ga muna da element guda nawa? Guda biyu. We have two element. Da haka waɗannan su ake kira suna compound, ma'ana hydrogen chloride. Wani hydrogen chloride is a compound. A na gaba kuma anan za mu iya ƙara ɗaukan misali na gaba, shine ammonia. Idan muka duba ammonia a nan gurin, za mu ga shi ma element ne guda biyu suka haɗu, inda muke da nitrogen da kuma hydrogen, inda nitrogen guda ɗaya, hydrogen guda uku. Wannan shi ma na kiransa suna compound. Amma inda single nitrogen ne, sai da kira shi da suna element. Amma tunda sun zama guda biyu, ma'ana two or more, da haka wannan is a compound. A misalin mu na gaba, the same thing, shi ma compound shine idan muka ɗauki sodium hydroxide. Waɗannan mun ɗauki two element ne wanda su ne suka bamu compound, ma'ana hydrogen da kuma hydrogen chloride da kuma ammonia. Idan muka ɗauki kamar kuma sodium hydroxide, wanda sodium hydroxide za mu ga shi ma element ne daban-daban waɗanda suka haɗu suka zama compound. Za mu ga a sodium hydroxide akwai sodium, sannan akwai oxygen, sannan kuma akwai hydrogen, waɗanda abubuwa uku su suka haɗu suka ba da sodium hydroxide. Waɗannan su ma na kiransu da suna compound. A na gaba shine sulfuric acid, wanda shine H2SO4, wanda shi ma hydrogen ne da kuma sulfur sai kuma oxygen, wanda su ma suka haɗu su ne suka ba da compound. Waɗannan su ake kira suna compound. A duk waɗansu element da suka haɗu da guda biyu zuwa sama, waɗannan su ake kira suna compound.
A duka duka nan mu ka ƙarshen tutorials namu. Kar ku manta kuna tare da channel ɗin Yusuf T.B. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin tutorials namu na chemistry a kowane lokaci. Kar ku manta da liking da shares a sauran groups, ba don komai ba sai don saboda waɗansu su amfana. Mun gode.